Kashi na ɗaya: ɗan bid'a da tubansa. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya kamu wannan rana ta Asabar 27 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 15 ga watan bakwai, wato Julai kenan, shekara ta 2023 miladiyya. A ‘yan uwa musulmi, na buɗe wannan silsila ce ba don komai ba sai don bayani game da tuban ɗan bid'a a mahanga ta shari'a. A cikin wannan silsila za mu ji yaya wanda i bid'a kuma yake kira zuwa gare ta yake tuba, da kuma matsayar a malamai game da tubabban ɗan bid'a. To a gabanin nan, wai wane ne ma ɗan bid'a? Al-Hafiz Ibn Hajar, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, yana cewa kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari, juz'i na 2, shafi na 188, ya ce: wal mubtadi'u ay man i'taqada shay'an mimma yukhalifu ahla sunnati wal jama'a. Ma'ana kuma shi ɗan bid'a shine dai wanda ya ƙudurci wani abu daga cikin ababen da suke saba ma ahli sunna wal jama'a. Kuma Amr ibn Salama an-Naisaburi, Allah ya ji kansa, kamar yadda ya zo a cikin Zammul Kalam da lamba ta 410, yake cewa: wal mubtadi'u huwa alladhi yata'addi fil ahkami wa yatahawanu bis sunan wa yattabi'u al-ara'a wal ahwa'a wa yatruku al-iqtida'a wal ittiba'. Ma'ana kuma shi ɗan bid'a shine wanda yake wuce iyaka cikin hukunce-hukunce, kuma yake sakwa-sakwa da sunnoni, kuma yake bibiyar san zuciyoyi da kuma ra'ayoyi, kuma yake barin koyi da kuma biyayya. Haka ma Sheikhul Islam Ibn Taimiyyata, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, yake cewa kamar yadda ya zo a cikin Alfatawal Kubra, juz'i na 4, shafi na 193, yake cewa: wal bid'atu allati yu'addu biha ar-rajulu min ahli al-ahwa mashtahara 'inda ahli al-ilmi bis sunnati mukhalafatuha lil kitabi was sunnah كبدعة الخوارج والروافض والقدرية والمرجئة، فإن عبد الله بن المبارك ويوسف بن أسباط وغيرهما قالوا: أصول 72 فرقة هي أربع: الخوارج والروافض والقدرية والمرجئة. Ma'ana kuma bid'ar da take sanya a ƙirga mutum cikin ma'abota son zuciya shine abin da saɓawarsa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shahara a wurin ma'abota ilimi na sunna, kamar bid'ar Khawarij da kuma Rafidawa da Qadariyya da Murji'a. Domin lallai Abdullahi ibn al-Mubarak da Yusuf bin Asbat da kuma waninsu na daga cikin malamai sun ce ginshiƙan a ƙungiyoyi 73 halakakku su guda huɗu ne, su ne Khawarijawa da Rafidawa da Qadariyya da Murji'a. A taƙaice wannan ita ce ma'anar bid'a. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya kare mu daga aukawa cikin halaka. To mecece ma'anar tuba? Ma'ana ta yaren Larabci da ma'ana ta shari'a. Al'imamu Abul Hussein Ahmad ibn Faris al-Maliki, Allah ya gafarta masa, yana cewa kamar yadda ya zo a cikin Mu'jamu Maqayisil Lugha, juz'i na 1, shafi na 357, yake cewa: At-taubatu bi fathi ta'i wa sukunil wawi ma'khudhatun min tawaba, at-ta'u wal wawu wal ba'u kalimatun wahidatun tadullu 'ala ar-ruju' yuqalu taba taubatan idza raja'a 'an dhanbihi. Ma'ana kalmar at-taubatu da sanya fatha akan ta da kuma sanya sukunun akan wa, wannan an cirato shi ne daga tawaba. Sai ya ce atta'u wal wawu wal ba kalma ce guda ɗaya wacce take nuni zuwa ga komawa. Ana cewa taba taubatan, ya tuba tuba, idza raja'a an dhanbi, idan ya tuba daga zunubinsa. A shar'ance kuma, Ibn Jarir Tabari, Allah ya gafarta masa, yana cewa: ma'ana taubati min al-abdi ila rabbih inabatuhu ila ta'atihi wa aubatuhu ila ma yurdihi bitarkihi ma yuskhituhu min al-umuri allati kana 'alayha muqiman mimma yakrahuhu rabbuh. Ma'ana, ma'anar tuba daga bawa zuwa mahaliccinsa shine tubansa zuwa ga ɗa'arsa da kuma komawarsa zuwa ga abin da yake yardar da shi, ta hanyar barin abin da ke sanya shi fushi na daga cikin ababen da bawa ya kasance yana yi a da cikin abin da mahaliccinsa ke ƙi. Haka ma Al-Qurtubi, Allah ya gafarta masa, yake cewa: hiya nadamu bil qalbi wa tarkul ma'siyati fil hali wal azmu ala an la ya'uda ila mithliha wa an yakuna dhalika haya'an min Allah. Ma'ana, tuba ita ce nadama da zuciya da barin wannan saɓan a cikin halin da mutum yake aikata shi, da ɗaura niyyar cewa ba zai sake komawa zuwa kwatankwacin wannan zunubin ba, kuma hakan ya kasance kunya ce daga Allah ta sa shi hakan. Ma'ana, ba yardar da mutane ba ko kuma neman wani matsayi daga gare su. Ɗan bid'a da tubansa. ‘Yan uwa musulmi, a nan muke kawo ƙarshen kashi na ɗaya.
Ture kan tafarki dai na littafi da alhikma, mu bar sukin tafarkoki wanda ma ba za su bulle ba.
Ku haɗu da mu don jin wannan silsila daga farkonta har ƙarshenta. Allah Maɗaukaki muke roƙo ya kare mu daga sharrori na bayyane da na ɓoye, ya kare mu daga aukawa cikin tarkon shaiɗan, ya nesantar da mu daga shirka da bid'a da ma'abotansu.
In ka ɗau aya ka zama mabiyin magabata, fassara za ka yi hujja za ka bayar ne a aƙida ko a manhaj ne, ba ta ka kaɗai fahimtar ba.
Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.